Assalamu alaikum ɗalibi ko ɗaliba, ya danganci wa ke kallon wannan bidiyon a yanzu haka. Kamar yadda ka sani, a farko na gaya muku cewa tafin hannaye kala huɗu ne a duniya. Idan na ce kala huɗu ne, ba ina maganan zanen cikin tafin hannun ba, wato ina magana ne akan shape na hannun, ba zanen cikin hannun ba tukunna. A cikin shape ɗin hannaye, wato guda huɗu da muke da su, kamar yadda na gaya muku a bidiyon mu na farko, akwai earth hand, wato hannun duniya, sannan akwai fire hand, wato hannun wuta, sannan akwai air hand, wato hannun iska, numfashi da muke shaka, sannan akwai water hand, wato hannun ruwa. Su wannan kuma su ne element da suka haɗa abubuwan da ke duniya baki ɗaya. Saboda haka yau za mu yi magana akan fire hand kamar da muka muku alkawari. Shi fire hand, yadda ake gane shi da wuri, fire hand na da yawan zufa, musamman idan ya ji ɗan ɗumi-ɗumi ko kuma inda akwai ɗan zafi, hannunsu na yawan zufa, yana ɗan zama da maiko-maiko kamar sun shafa mai a cikin hannu. Sannan yadda kuma ake gane tafin hannun wuta ko kuma fire hand, za a ga tafin hannun na da tsayi, yatsun kuma ba su da tsayi sosai. A halayensu kuma, wato abubuwan da masu ɗauke da hannayen nan yawanci suke, mutane ne wadda suke da confidence sosai a cikin duk abin da suke yi, kuma mutane ne masu ra'ayi, ra'ayin kansu. Duk abin da kaga suna yi, suna yin shi ne don gashin kansu. Sannan wani abu kuma da ke jikin wannan hannu, wato mutane ne wadda duk abin da kaga suke yi a duniya suna yi da ra'ayin kansu ne, kuma suna yin shi da passion, wato suna yin shi da aikin da kaga suke yi, suna yin shi kamar suna ƙaunar aikin nan sosai a zuciyarsu. Ba sa yin abu hannu sake, saboda duk abin da bai shiga ra'ayinsu ba, ba sa ma yi. Duk abin da ya shiga ra'ayinsu suna yin shi, suna nuna kuma wa duniya cewa wannan abin ya shiga ra'ayinsu kuma suna yi sosai. Abin da ko bai shiga ra'ayinsu ba, ba sa ma yin kusa da shi. Sannan waɗannan mutanen suna da wani irin hali, wato a lokacin da ransu ya ɓaci ko kuma wani abu ya dame su, sukan ɗan saurin kiɗimewa kafin su samu hanyar da za su bi. Kuma mutane ne da zaka sani cewa idan ransu ya ɓaci ko kuma hankalinsu ya tashi, ba su da tausayi ko kaɗan. Mutane ne da ba su da tausayi. Saboda haka idan ka san mutum kusa da kai wanda yake da irin wannan hannu, ko kuma in ka san kana da irin wannan hannu, to lokacin da ranka ya ɓaci ka zama slow wurin taking decision, kar ka yi saurin ɗaukar shawari ko kuma ka yi wani abu, saboda yawanci irin masu hannun nan ba su da tausayi, kuma mutane ne da idan ransu ya ɓaci sukan ɗan kiɗime. Sannan mutane ne wadda suke yin abu don gashin kansu, don gashin ra'ayinsu, wato ba sa tsoron mutane su zage su. Idan har suka gane abin da suke so su yi kuma abu ya shiga ransu, za su yi kai tsaye ba tare da ɓoye-ɓoye ko kuma kame-kame ba. Saboda haka su mutane ne masu ra'ayi na mai ƙarfi sosai. To mai kallo da sauraro, abin da za mu iya gaya maka kenan game da masu hannun wuta. Saboda haka ku tare da mu a bidiyon mu na gaba domin ku ga shin masu hannun iska ko kuma air hand yaya nasu yake. Kamar da na gaya muku, ba zanen cikin hannun muke magana, muna maganan wannan four types of hand, wato kashi-kashi na hannaye guda hudun nan, ba zanen cikin hannun muke magana ba, muna magana ne akan shape ɗin hannu. To jama'a, sai kun biyo mu a bidiyon mu na gaba domin ku ga shi air hand shin yaya yake, kuma ya ake gane shi, kuma yaya halayen mutane masu irin hannun nan. To jama'a, sai mun sake saduwa. Na gode.